Majalisar Dokokin ƙasar nan ta amince da ƙarin albashi ga manyan alƙalai da ma'aikatan shari'a. An dai zartar da ƙudurin dokar ne bayan amincewa da rahoton kwamitin shari'a da kare haƙƙin ɗan adam da kuma harkokin shari'a, wanda shugaban kwamitin Mohammed Tahir Monguno ya gabatar a gaban majalisar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya gabatar da ƙudurin ga majalisar, 'yan majalisar kuma suka aiwatar da dokar. A da manema labarai daga jihar Kebbi ta Kudu ya bayyana cewa gyaran albashin alƙalan da na ma'aikatan shari'a zai sa alƙalai su kare mutuncin shari'a kuma za su kawar da idanunsu daga cin hanci da rashawa. Ya kuma ƙara da cewa majalisar za ta sa ido domin ta tabbatar da cewa an yi adalci wajen baiwa dukkan ma'aikata albashinsu. To sai dai ɗan majalisa mai wakiltar Nasarawa ta Tsakiya Ahmad Aliyu, wanda ya bayyana ra'ayi mai bambanci kan wannan ƙudurin dokar, inda ya ce a yanayin da ake ciki albashinsu ya yi daidai kasancewar gwamnati ke ɗaukar nauyin ɗawainiyar gidajensu idan suka kai wani matsayi. Sai dai ya ce daidai ne a ƙara albashin saboda a ɗauke hankalinsu daga cin hanci da rashawa. A yanzu alƙalin alƙalan Najeriya wato CJN zai karɓi naira 5,385,000 da 'yan kai a wata. Alƙalan kotun ƙoli za su samu jimillar naira 4,413,000 da 'yan kai, sannan shugaban kotun ɗaukaka ƙara zai riƙa karɓar naira 4,478,000 da 'yan kai. Alƙalin kotun ɗaukaka ƙara za su riƙa karɓar naira 3,726,000 da 'yan kai a duk wata.